Ne kada ku kushe ma fuskar halittan Allah. Wannan hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha, hadisin 862, littafin Lisanul Arab, mujallar na 12, shafi na 7, yana fassara wannan hadisin da Larabci. Idan aka ce qabbahu Allahu wajha fulanin, la tuqabbihu alwajha, ma'anansa la taqulu innahu qabihun, kar ku ce wane mummuna ne. Wannan ya zo cikin hadisai da dama. Daga ciki akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya aibanta fuskar matarsa, yana cewa wala tuqabbih, kar ka aibanta fuskar matanka, kar ka ce wance tana da muni saboda ranka ya ɓaci. Wato ba a muna na halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah musawwiru, duka halittar Allah babu mummuna, babu mummuna a halittar Allah. Wannan shine gaskiya. Ana samun muni ne ta tunaninka kawai, amma a halittar Allah babu mummuna. Domin wanda kake ganin yana da muni, da za ka haɗa masanan duniya, masana na duniya da mutane da aljanu, ka ce su yi munin da ya ɗan kusa da wannan bai kai shi ba, ba su iyawa. Ba ufa talib wal matlub. Ka haɗa masanan duniya ka ce kana so su maka mummunan mutum, ba za su iya ba. Shi Allah ma ya ba da misali da ƙuda ne, ƙuda ɗaya duk masanan duniya ba su iyawa. Ba a ma yi misali da masana ba, an yi misali ne da waɗanda ake ganin sun kai a bauta musu, don haka yasa aka yi sassaƙen gumaka a madadinsu. Da za ka tara su ka ce su halitta, su yi halittan ƙuda, in ana ɗaukan ƙuda yana da muni, ba mai iya shi. Don haka yasa babu mummuna a halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya hana ka aibanta fuskar halittarsa, halittar Allah. Wannan ya zo cikin Alkur'ani a wurare da yawa wanda yake tabbatar maka da wannan, ta inda zaka gane kuskure ne mutum ya ce wani mummuna ne. La, babu shi, bai dace ba. Na farko, a suratu Sajda aya ta 7, Allah maɗaukaki ya ce zalika alimul ghaibi wash shahadati al-azizur rahim allazi ahsana kulla shay'in khalqahu. Allazi ahsana kulla shay'in khalqahu. Allah shine wanda ya kyautata halittar dukkan komai. Idan ka ce wannan mummuna ne, kaga kana nuna cewa ba duka halittan Allah ne yake da kyau ba. Kaga ka karyata ayar Alqur'ani. Allah ya samu gane. Tunanin dan adam shi ke ba shi cewa akwai mummuna. La, babu mummuna a halittan Allah. Kaga wannan ayan Allah maɗaukaki bai ware wata halitta yake tana da muni ba. Allazi ahsana kulla shay'in khalqahu. Allah ya kyautata halittar dukkan komai. Abinda kake gani yana da muni, wani kuma yana gani ya fi komai kyau. Don haka munin ba a halittan ba ne, a tunaninka ne. Kuma ta sabawa halitta din yake zama rahama gare mu. Domin idan Allah ya halicce mu bai ɗaya, ba mu iya bambanta juna, amma sai Allah ya canza halitta daban-daban ba don muni ba. A suratul Namli aya ta 88, nan ma Allah madaukake tabbatar mana ba ma halittar mutum ba, sun Allahi allazi atqana kulla shay'in. Kira in dai ta Allah ce, to Allah ya kiyaye wannan kira na halittar kowane abu. Kira ta Allah subhanahu wata'ala an tantance, an kiyaye ta. Don haka yasa ba a cewa wane mummuna ne a shari'ar Allah, haramun ne. Ma min makhluqin ala wajhi al-ardi wa tahti al-ard wa fawqa al-ardi illa wa khalaqahu Allah abda'a khalqi. Duk wata halitta da ka gani a sama ko a ƙasa ko a ƙarƙashin ƙasa ko a doron ƙasa, duk halitta inda ta Allah ce, ka je ka sake lura, za ka ga halittan Allah ya gama wato kiyayewa wajen ƙirarsa, ba abin da ya rage. Saboda haka yasa a suratul Mulki ya ba mu misali, yake cewa ma tara fi khalqir rahmani min tafawuti. Ka lura da wannan, ba a ware halitta guda ba, ya ba da misali ne da halittar sama, amma da ya tashi maganar sai ya kawo gaba ɗaya halittarsa. Ma tara fi khalqir Rahman, in dai halittar Allah ne, ma tara min tafawutin, ba ka ganin goggocewa ko kuskure ko a ce nan bai yi ba, babu, in dai halittar Allah ne. Kuma Allah madaukake ce farji'il basara, ka sake mamai da ganinka, Dan kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a fassarar wannan aya suratul Mulk, ya ce ko da Allah ke cewa irji'il basara karratayn, irji'il basara karratayn, ba wai sau biyu kawai ba ne, yana nufin marratan ba'da ukhra, ka kalla ka sake, ka kalla ka sake, kai ta kalla tsawon lokaci, kai ta kalla ko zaka gani akwai kuskure cikin halittar nan. Yake cewa domin a kallon farko ba a cika gane muni ba, kakan ga abu yana da kyau ne kallon na farko, amma in ka kura mai ido kana iya gane muninsa. Wa inna ma amara bin nazari marratayn li anna al-insana idza nazara fi shay'in marratan la yara aibahu. Ganin farko baka ganin aibun abu, ma lam yanzur ilayhi marratan ukhra. Shine Allah ya ce ka sake mayarwa, summarji'il basara karratayn, ka duba ka sake dubawa, yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an. Ƙarshen ta za a waye gari ganin naka ya dawo maka da kaskanci, domin za a waye gari ba ka iya ganin akwai wanda zai iya kiran abin da ka gani din in ba Allah ba. Saboda haka dole mutum zai koma sagiran mutaba'idan an yara shay'an min zalika. Abdullah ibn Abbas yana fassara wannan aya ta suratul Mulk, ya ce al-khasi'u alladhi lam yara ma yahwa. Abinda Allah madaukake yake nufi da cewa yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an, khasi'an shine wanda ya wofinta, wanda ya ji kunya, shine da larabci a ce khasi'an, wato in ma kana ganin Allah bai iya ba, sake dubawa, in ka duba zaka ji kunya. Abinda Allah ke nufi kenan, zaka ji kunya, don kuwa Allah gwani ne, babu kamar sa. Qad balaga al-gayata fil i'ya, in aka ce wa huwa hasir, mutum ya gaji, ya kai makoran gajiya wajen kallo, bai ga kuskure ba. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah magana sa ba ta saba ayar Alqur'ani. Duk inda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, to babu shakka zaka samu ta dace da ayoyin Alqur'ani. Allah maɗaukaki ya tabbatar mana cikin halittarsa babu muni. A suratul Sajda aya ta 7, allazi ahsana kulla shay'in khalqahu. A suratul Naml aya ta 88, sun Allahi allazi atqana kulla shay'in. A suratul Mulk aya ta 3 zuwa 4, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Saboda haka sai manzon Allah ya ce la tuqabbihu alwajha, kar ku yadda ku ce fuska tana da muni, kar ku yadda ku ce halittar wani mummuna ce. Manzon Allah ya ce kar ku yadda. Wato nan ana magana ne zamanka da yaro, saboda zaka tsawatar mishi, to tsawatar wanda zaka yi sai kai mummuna, a'a babu, ba a munana halittar Allah. Wannan ma yana daga ainihin saba ma ladabi a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da bawa ne zaka faɗi magana na fushi a kansa, to kar ka yadda ka munana halittarsa, kar ka ce fuskar wane tana da muni. Shi ne yake nufi da la taqulu qabbaha Allahu wajhahu. Hadisi na gaba.